Bismillahirrahmanirrahim. Tabbataccen al'amari. Babi na 7. Ta kuma gaida Yaya Habibun. Sai ya ce wa su Zahra'u, ke Luba zo ga jakarku ke da Zahra'u ku ɗauka ku kai hostel. In zan tafi zan aika a kira ku mu yi sallama. Suka ce to. Suka yi riƙa-riƙa suka ɗauki jakar suka tafi. Bayan tafiyarsu sai Yaya Habibu ya kalle ni ya ce, to ga baƙon nan na kawo miki sai ki cinka cikin abokaina da na baki labarinsu. Shi ne wa? Na ƙara kallon mutumin da Yaya Habibun ke son in baiwa suna, sai muka sake haɗa ido da shi. Kallo na yake yi yana murmushi. Kunya ta kama ni na ɓoye fuskata. Bayan Nafi Sidi na ce wataƙila shi ne Mansur Ibrahim, ko kuwa in canza mishi sunan. Suka ƙyalƙyale da dariya Mansur ya ce bar ni haka kawai kin cinka. Na ce to ina Ummi da mamanta? Yana murmushi ya ce suna nan lafiya sun kuma ce a gaishe ki. Na ce ina amsawa. Yaya Habibu ya ce wa Nafi Sidi, ni Nafi in tambaye ki mana. Anya ƙawar nan taki tana da kirki kuwa? Ta ce mishi me ka gani? Ya ce ta yi alƙawari har sau biyu ba ta cika ba. Mun gamu da ita a gida ta ce in jira ta za ta zo gaishe ni ba ta zo ba. Da za mu rabu ta ce za ta yo min waya, yau kwana 23 da rabuwarmu ba ta yo min wayar ba. Nafi ta yi 'yar dariya ta ce ta gaya min tana son yi maka waya amma ba ta san abin da za ta gaya maka a waya ba. Ya ce a'a, she is not serious. Kawai ai cewa na yi ni a yi min wayar ina da abin da zan ce. Na ce to ai ko da na yi maka wayar ma ba ka nan. Ba yanzu na ji kana gaya wa su Lubabatu cewar shekaran jiya ka dawo daga London ba? Mansur ya ce ke dai ƙanwata yi shiru kawai. Ko yana London ai yana tafe da mobile ɗin shi. Habibu ya ce ƙanwa kake yi da ita? Mansur ya ce ai ni dama tuntuni na ce maka tunda muka yi dace sunan iyayenmu suka zo ɗaya, Ibrahim da Amina, to ni ƙanwa nake yi da ita. Zo mu je Nafi ki raka ni in duba makarantar taku. Nafi ta bi shi suka tafi. Yaya Habibu ya kalle ni ya ce haba Nafisa, me yasa kika ƙi yi min waya? Bayan kin riga kin san kin kama ni. Na buɗe baki ina kallon shi na ce na kama ka fa ka ce. Ya ce eh, ai yanzu a hannunki nake, cikin kwanakin nan duk tafiye-tafiyen da nake yi zuciyata tana wurinki. Gaskiya zan gaya miki I'm in love. Da a ganina ina ganin kamar na taɓa yin soyayya, amma cikin kwanakin nan sai na gane da ba soyayya nake yi ba, wani abu ne kawai daban. Ko kwanciya na yi sai na yi mafarkinki. Sa'ata kawai hotonki da na tafi da shi da kuma hankacif ɗin da kika ba ni. Idan na ji kewarki ta kama ni da yawa sai in ɗauko hoton in kalla. Ko in kai hankacif ɗin hancina in rinƙa shinshina ina jin ƙamshin turaren da kike shafawa. Ke fa bayan tafiyata, gaya min sau nawa kika yi mafarkina? Na yi murmushi na ce ai ni ba na mafarki. Ya yi dariya ya ce to na ji, gaya min me kika ji a zuciyarki game da ni? Na ce ban ji wani abu sosai ba wanda zan iya faɗa. Ya yi tsaki ya ce haba Nafisa, ki daina wannan wasan in ba so kike ki sa ni in yi hauka ba. Kin san ko irin halin da na shiga bayan rabuwarmu, in ban da ba na ƙasar nan da tuni na zo. Ba zan iya wannan daɗewar ba. Ya shiga bayyana min yadda yake ji na a zuciyarshi, yana kuma roƙona in gaya mishi wata muhimmiyar magana da zai ɗan ji sanyi a zuciyarshi. Da dai na ga roƙon ya yi yawa sai na sanya hannu cikin aljihun rigata. Na zaro wani ɗan ƙanƙanin kwali da na yi wrapping ɗin shi cikin irin takardar nan mai ƙyalli da ake saye a supermarket. Yana karɓa ya yi bismillah ya warware. Hankacif ne masu kyau guda biyu na yi musu cin baƙi da fulawa masu ban sha'awa sosai, ɗinkin ma na musamman na yi. Na sanya zaren ya yi tsari fiye da duk wanda na taɓa yi. A ƙasan maimakon "Sweet Dreams" da na rubuta a wancan, sai na rubuta mishi "You are lovely", ɗayan kuma "You are special". Ya duba hankacif ɗin ya yi murmushi ya ce Allah ya sa ba don ado kawai aka yi rubutun ba. Na ɓoye fuskata cikin tafukan hannuna. Na ce mishi "You are everything have written on the handkerchief." Ya yi wata irin dariya da ta bani sha'awa ya ce, "Thank you very much, Nafisa." Mun jima muna hira kafin su Mansur suka dawo, shi da Nafi Sidi. Mansur ya ce min kai ai makarantar taku ba ƙarama ba ce, kuma na ga alamar kuna wasa sosai, don filin wasan naku ya ban sha'awa. Ko da yake an ce min wai ke 'yar wasan basketball ce ko? Na ɗan yi murmushi kan in yi magana sai ya ce kin burge ni. Ina so in ga mutum duk inda aka taɓa yana nan. Abokina ya ce min ba kyanki kaɗai ya tafi da zuciyarshi ba, tabbatar min cewar ke mai basira ce. Ya nuna min hankacif ɗin da kika saƙa da hannunki. Ya tafi min da result ɗinki na gan shi, very excellent result.
Karatun addini kuwa ya ce mahaifinki ya gaya mishi a yanzu kina ƙoƙarin haddar Alƙur'ani mai girma. Ga shi yanzu ƙawarki take gaya min cewar ke gwana ce in aka zo wajen wasan basketball, har ma kina wakiltar makaranta. Kin ga in ka samu mace mai irin waɗannan qualities ɗin ai ko mummuna ce sai ka auri abarka, babu abin da ya dame ka da muninta. To balle ka yi sa'a, in ban da na san shi da kishi, da sai in ce ran da ya nishaɗu ya ce ki shiga Miss Beauty Competition, za ki iya ɗauko mishi crown ɗin. Suka yi dariya. Ni kam shiru ne na sunkuyar da kaina ƙasa. Ya ci gaba da, gaskiya na yi farin cikin ganin ki Nafisa. Addu'ata daga yanzu ita ce Allah ya sa ki zame mana uwar iyalin Yaya Habibu. Ya yi murmushi ga alama maganganun Mansur sun yi mishi daɗi. Shi da Nafi suka amsa amin. Mansur ne ya je ya buɗe but ya ciro wata ƙatuwar jaka ya kawo kusa da ni ya ajiye. Ya ce min ga tsarabar da na kawo miki, ina fata idan kin buɗe ba za ki zarge ni da yawan son kai ba. Man shafawa ne kawai a ciki, don haka a ƙara himma a yi ta shafawa, ana gyara kai sosai. Dama tubarkalla. Randa duk abokina ya taɓa ya ji yaya ne? Yana maganar yana kallon idon Habibu yana murmushi. Yaya Habibu ya ce da dai ka kama girmanka tunda ka ce kai yaya ne. Ya sanya hannu a aljihu ya ciro 2,000 ya miƙa wa Nafi Sidi. Ta sa hannu biyu ta karɓa tana yi mishi godiya. Shi ma Habibu 2,000 ya ba ta suka yi sallama ta ɗauki jakar da Mansur ya ajiye ta tafi da ita. Mansur ya kalle ni kallo na natsuwa ya ce, ina alamar da na gani a zahiri shi ne har cikin zuciyarki. Ban iya amsa tambayar ba saboda nauyin da ta yi min. Sai na ɗan sunkuyar da kaina ƙasa ina sauraren shi. Ya ci gaba, tunda Allah ya sa mun samu amincewarki a sati mai zuwa za mu je Jos mu sanar a gida don a daidaita komai, in ta kama ma a yi baiko kafin ki ƙarasa karatun sai a yi, don a sallami samarinki da abokina yake gani suna tayar mishi da hankali. Kin san ta nan wurin ba shi da haƙuri. Ga shi kuma yau ma na ji an ce sai da wancan ɗin ya zo. Ya kalli Habibu ya ce da gaske Nafi na tambaya? Ta ce min ya zo da wuri ya koma wai zai tafi Lagos. Nafisa na gode, Allah ya saka miki da alkhairi, sai mun sadu a gida in kun je hutu ko? Na ce to Allah ya kai mu, ni ma na gode. Ka gaisar min da Momi da mamanta. Ya ce to za su ji. Ya je ya shiga mota yana jiran Yaya Habibu. Yaya Habibu ya ce min za fa mu je gida a yi magana, kin amince? Na ce na amince. Ya ce to na gode, sai kun dawo. Don Allah ki gaya wa su Lubabatu su yi haƙuri mun tafi, sai mun haɗu a gida. Na ce to Allah ya kiyaye hanya. Ya ce amin. Na shiga hostel daidai lokacin da Luba ta rungumo kayan jakar da suka zo da ita. Ta zo ta zuba min a kan gadona. Na zo na tsaya ina kallon kayan. Kayan buƙata ne kawai dangin abincin gwangwanin, sabulai na wanka da wanki, man wanke baki, abinci na kwali da makamantansu, sai kuɗi ₦2,000. Abin da na tabbatar shi ne Luba ta yi rabon nan da ni ne don ta san kayan cikin jakar na mutum uku ne. Ina jin komai uku-uku ta samu. Don ko a gida tana jin zalun yadda Alhaji Mai Nasara yake mana rabo daidai. Da har haka nan ni duk abin da wani zai kawo min in na ba ta ba ta karɓa. Sai ta taɓa baki ta ce ke ma kin san ba ni da buƙatar shi. Don haka maimakon in rinƙa ba su tana dawo da shi sai kawai in je in ce musu ga abu kaza an kawo min, ko da mai so ya zo ya ɗiba. Duk abin da na je na gaya musu an kawo min Zahra'u za ta zo ta ɗiba. Ko ma haka kawai ta zo ta ce min Nafi, na ɗauki abu kaza cikin kayanki, ko kuma in kina da abu kaza ba ni. Amma ban da Luba. Sai da na gama kwashe kayan da Luba ta zuba min a kan gado sannan Nafi Sidi ta kawo min jakar da Mansur ya zo min da ita. Ina buɗe ta wani lafiyayyen leshi ne a sama. Nan ma ba zan iya cewa ban taɓa ganin irin shi ba. Kalar shi ruwan maroon da ɗan fari-fari ga kuma duwatsu a jikin shi. Sai takalmi kwaba shoe mai kyau da jakar shi. Sarƙa da 'yan kunne na English gold, irin gold ɗin nan da sai wanda ya san asalin gold zai gane darajar shi. Sauran kuwa duk kayan sha ne dangin su kayan gyaran gashi, man shafawa na jiki, sabulai masu kyau na gyara fata, turaren wanka da na shafawa a jiki. Ga na fesawa a kaya. Yaran kwanar mu sai cewa suke yi, wow Nafisa, wane dumus ɗin ne mai wannan shopping ɗin? Na je kwanar su Luba na ce mata Luba wai ku yi haƙuri suna sauri sun tafi, sai mun gamu a gida. Ta ce to dama ai na san wajenki ya zo, ban kula ba. Na ce zo ki ga kayan da abokin shi ya kawo min. Kamar abin arziki ta zo ta duba ta gama lissafa komai. Sai ta ce wannan ba sayayyar abokin shi ba ce, nashi ne aka fake da aboki. Kan uba har da wannan ɗanyen gold ɗin a ciki. Lallai ne dama Umma ta riga ta faɗa shi ma ya faɗa. Tarkon malam. Tana faɗin haka sai ta fashe da kuka.
Yara kuma za su yi in ban da dariya. Ita kam Zara'u da ta zo ta gani tsayawa ta yi ta ɗibi abin da take so a ciki. Ta kuma yi min murna da ta faki idon Luba kuwa zuwa ta yi ta ce min, gaskiya in har na auri Yaya Habibu ita za ta fi kowa farin ciki, don haka tana murna. Ganin irin kayan da ke cikin jakar sai na kulle ta na ɗauke ta na je na kai wa firinsifal ɗinmu ajiyarta. Luba kuwa ni da ita abin ba a magana. Tun ina kula ta ina yi mata magana har na gaji na share ta. A haka har muka kammala jarrabawa aka sallame mu. Muna dawowa a hanya ina zaune a gaba ni da Sallau direba, yayin da Luba ke zaune a wurin zaman mai mota wato owner's corner. Zara'u kuwa tana gefen zaman direban. Muna tafe muna hira muna tambayar Sallau abubuwan da suka faru bayan mu yana ba mu labari. Mun yi nisa da tafiya sai sharara gudu yake yi yana zuba zance kawai sai kwashewa da dariya muke yi. Ga daɗin labarin da yake ba mu ga farin cikin za mu je gida. Can sai ya ce min, kai Nafisa, ni ko Yaya Maniru zai yi a kanki oho. Na yi sauri na kalle shi na ce, me ya samu Maniru kake cewa yaya zai yi a kaina? Sallau ya ce, yaron ne wallahi ya riga ya mutu a kanki ga shi kuma Yallaɓai ma ya zo ya gan ki, shi ma ya ce yana so, shi da Manir ɗin yanzu ba zan iya cewa ga wanda ya fi shi shiga bala'in son ki ba. Ko kin san daga wancan watan zuwa yau kusan kullum sai ya zo gida, duk kan zancen ki ne, ko wancan satin ma ni na kai su tashar Fulani shi da wasu abokan shi su biyu, suka je gaisuwa. Zara'u ta tambaye shi waye Yallaɓai kuma Sallau? Sallau ya ce Habibu mana, ko baki san zancen ba ne? Ta ce ban sani ba. Luba ta harare ta, munafuka, kin sani mana. Sallau ya yi murmushi ya ce, ke kuwa Lubabatu daɗina da ke ba wuya ki zagi mutum. Ta ce to ka rama mata mana. Ya ce a'a ni a wa kuma, kun fi kusa ai. Bai sake kula ta ba muka ci gaba da zancenmu, yana cewa, ai ni in Allah ya auren ki da Yallaɓai Habibu zan yi farin ciki. Na san za ki ƙara shigar da ni a wurin shi, dama kuma na riga na yi mishi magana kan ina so ya samar min aiki tunda takarduna sun fito. Sai ya ce wai in bar wannan maganar tukuna sai bayan bikinku in ƙara tuntuɓar shi, lokacin ya natsu. Na ce to Yallaɓai Allah ya sa rabonka ce. Ya ce amin Sallau. Ai kin ga wannan rigar ta jikina kin san irin ɗinkin shi ne? Na ce eh. Ya ce to shi ya bani su kala biyu har da takalmin ƙafata da wani turare da muka dawo daga tashar Fulani. Na yi murmushi na ce to amma Sallau ai ina ganin bai kamata ka yi saurin marawa Yallaɓai baya ka ƙyale Manir ba tunda shi ma mutumin ka ne. Ya yi dariya ya ce a to ba ki ji an ce wai wata ƙusar ta fi wata ba. In aka ce ga Oga Habibu yana son abu ai kuma shi kenan. Mu masu mara mishi baya ne. Muna karyowa kwanar unguwarmu sai na ji ya ce kin ga ɗan halak ina zancen shi ashe ya zo. Gaskiya Oga Habibu yana burge ni. Irin waɗannan motoci da yake hawa, ji wannan mota don Allah yadda take wani walwali a rana. To masu saurare,